Sunana Habibu Adhama, kamar yadda aka saba jina a cikin wannan shiri. A madadin shi Bala, Sauban Bala Sanda, wanda Allah cikin ikonsa a wannan rana bai samu shigowa ba sakamakon zazzaɓi da yake ɗan fama da shi. Muna roƙon Allah ya yaye masa, ya ba shi lafiya. A tare da ni yau akwai abokin aiki Muktar. Muktar, a sallama da masu sauraron mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, yau ma shirin namu, kamar yadda muka yi masu alkawari, masu sauraro alkawari kan sake gayyato mana babban baƙonmu wanda muka tattauna da shi a rana mai kama irin ta yau. Wannan baƙo namu, kamar yadda na faɗa a wancan karan, babban kifi ne. Yau ma kuma Allah ya dawo mana da shi, mun sake kasancewa da shi a cikin wannan ɗaki namu na shirye-shirye. Baƙon namu ni zan gabatar da shi da kaina a taƙaice kan ya gabatar da kansa. Baƙon namu shine wato injiniya, ko kuma in ce ambasada. An daɗa samun wani ci gaba wanda masu sauraron mu a wancan karan ba su ji na ambaci ambasada ba. To, ambasadan an same ta ne a cikin wancan satin da muka fita, a 'yan kwanaki kaɗan bayan Laraba ɗin da muka shiri da shi, kamar yadda na faɗa a wancan satin. Zai bayanin ambasadan da kansa. To, Injiniya Mustapha Habu Ringim shine a cikin shirin namu yau ma muka sake samun damar halittarsa. Mune masa godiya duk da ɗimbin ayyuka da ɗalibai da abubuwa da suke kansa, amma ya ga dacewar ya sake amsa gayyatar tamu. Muna godiya, mai girma kuma mai gidana, ambasada, injiniya, managing director Mustapha Habu Ringim. Injiniya, ambasada, injiniya, kuma a yau mai sauraro sallama.
Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, kamar yadda muka ɗauko a wancan karan, injiniya ya ɗauko bayanai masu faɗin gaske, kuma Allah cikin ikonsa lokaci ya mana halin nasa. Injiniya ya ɗauko mana bayanai akan yadda yake tafi da wannan makaranta tasa ta Ingausa. Har ya mana ɗan fashin baƙi akan Ingausa ɗin ma kanta, menene ma'anarta, da yadda yake ƙirƙiro wasu sababbin manufofi da ayyuka na makarantar. Makarantar tana daɗa faɗaɗuwa. A satin da ya wuce ya yi wani gagarumin taro wanda ya so mu halatta nan gidan rediyo, to amma Allah cikin ikonsa ni da kaina na sha'afa, ban halatta ba. To, an yi wani gagarumin taro wanda a cewarsa ba a taɓa yin irinsa ba tun daga ranar da ya buɗe wannan makaranta tasa. Zan so injiniya ya ɗan yi mana bayani akan wai me ma aka yi ne a wannan taro.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kafin na yi bayanin wannan taron, bari na yi tsokaci kan ambasadan da ka kira ni, kar mai sauraro ya zata ambasadan ƙasa da ƙasa ne.
Malam Muktar, ka ji ba?
Ya kamata a yi masu sauraro su ji inda abin ya.
Wato shi wannan ambasada, zan iya cewa ambasada ne mai wakiltar makarantar koyar da 'yan kasuwa, wato entrepreneurs kenan da turanci, wanda suke wato cikin wannan ƙasa Najeriya gaba ɗaya, zan iya cewa wanda za su iya halartar wannan makaranta ta Dangote Business School da take BUK. Su ne suka bamu wannan kambin cewa za mu iya wakiltar su a cikin jama'a, musamman kowa a ɓangaren shi. Kamar ni da na yi na zauna da su, na yi training da su na wasu lokuta, wato zan iya cewa zan iya wakiltar su a wajen matasa 'yan kasuwa masu irin kasuwanci na wanda ya shafi musamman kasuwancin da ya dace da fasahohin zamani.
To, ambasadan kenan, ba na ƙasa da ƙasa ba ne mana.
Ai wannan ko babban ambassador ne.
Gaskiya ne.
Eh.
To alhamdulillah. Shi wannan taro da muka yi na Engausa, zan iya cewa dama wani taro ne da muke yin shi duk sati. Engausa Start of Friday. Wato shi sunan ya samo ne asali wato daga irin workshop ɗin da nake fita da ma'aikatanmu na Engausa ɗin da na Choosing One Global Technologies Limited. Muna fita har wasu states ɗin, har Lagos ma mukan je ko Abuja. Abin da ya shafi in wani workshop ne na da ya shafi ko gwamnati ko kuma irin private organizations su haɗa, wato gogewa da ake zuwa a koya ta harkar hada-hada ta kasuwanci da abin da ya shafi fasahohin zamani. To a nan nakan je hukumar NITDA, National Information Technology Development Agency, wacce take ƙarƙashin Ministry of Communications and Digital Economy.
Ita wannan hukuma wace menene aikinta ne?
Wato ita wato hukuma ce da take lura da regulation, ko in ce take controlling din abubuwan da suka shafi information technology.
Take kula.
Eh, take kula da su, ko an ce regulation ko kuma wato ci gaban
Ci gaban
fasahohin zamani na cikin Najeriya. Kuma wato gaskiya shigar wannan workshops ɗin da nake yi, sai na fahimci akwai gibi da yawa da muke da shi a arewacin Najeriya, cewa mu 'yan arewacin Najeriya, musamman matasa, mun fi mai da hankali wajen yin adawa da abin da yake faruwa a gwamnati mai ci.
Kamar siyasa kenan.
Maimakon mu tsaya, mun fi yawwa, mun fi mai da hankali a wajen siyasa, maimakon mu mai da hankali a wajen kwarewa. Kowa ya mai da hankali a wajen kwarewa akan abin da yake kai, ko yake da baiwa a kai, ko yake kasuwanci a
Ko kuma wani abu zai taimake shi dai a rayuwa.
Abin da zai taimake shi, ba ma shi kaɗai ba, da waɗanda suke a kewaye da shi. To mu ban san yaushe zan iya cewa na ɗan samu dai da na tsananta bincike, saboda ni in abu ya dame ni kawai sai in tsananta bincike akan shi. To abin da na tsananta bincike shine mun samu asali ne daga tun 'yan siyasan mu na farko wanda suke yawan yin adawa da gwamnati, a ɗaure su, a kulle su, a kore su ko su gudu. Sai zamanto su sun yi wannan abin da aƙida don cewa don ci gaban mutane suke yin wannan adawar, don su kawo mana ci gaba, saboda suna da aƙida ta tasu siyasar. To mu kuma sai aka rashin sa a wannan zamanin kowa aƙidarsa guda ɗaya ce. Duk wata siyasa da kaji, wata jam'iyya, to ba wani bambancin aƙida, aƙida ɗaya ce. Baka tambaye ni me aƙida.
Me aƙidar?
To ai
Kuɗi shine aƙidar kawai, samun kuɗi kuma ko ta wacce hanya shine kawai aƙidar da tafi ƙarfi a cikin 'yan siyasan mu.
Ko kuma in ce irin kamar aƙida ta kare buƙata ta karan kai.
Ai in ka ce buƙata ta karan kai, misali in aka ce buƙatar 'yan arewa ka zo kake karewa, ai siyasa ce mai kyau.
A ta karan kai, mutum kawai shi kadai yake da bukatarsa kuma yake son ya kare ta kawai.
Shi kaɗai To kuɗin ke ai kuɗi ne aka baka, zaka kare taka buƙatar kai kadai, zaka iya kare taka buƙata kai kadai da shi. Shine za a iya cewa currency. To wannan kuɗi shine yawanci ya zama aƙidar mutanen mai ita kadai, da aƙidar kishin kanmu ne da son ci gaban mu, to da za mu ringa kallon al'amura yadda ya dace. To gaskiya ni ina da bambanci da irin wannan tunanin. Ko da irin siyasar da nake goyon baya ce ta ci ko ba ita ce take ci ba, zan yi tunanin me wannan gwamnatin take yi, wani tsari da ta fito da shi wanda zan amfani kaina, amfani jama'ata, sai na danna kai a ciki. Daga nan har Lagos zan iya zuwa na wani program wanda gwamnati ce ta tsara ko kuma wani private organization ne ya tsara, in ɗauki ma'aikata na mamuji. To a irin wannan gwagwarmayar na gano irin wannan dabarun na cewa ya kamata a riƙa haɗa wani workshop wanda zai amfanar da jama'a, kamar paying back to the community, kamar social responsibility ne. To don haka muke haɗa musamman waɗanda suka taɓa shigowa program ɗinmu suka koyi wasu dabaru na kasuwanci, da ma waɗanda ba su taɓa shigowa ba, muna buɗe hanya wanda yake da passion, saboda al'amuranmu gaskiya ya fi kama da wanda kasuwancin da yake yi to da aƙida yake yin shi, yana da passion ɗin yin kasuwanci. To za mu yi tafiya da kai mu fahimci juna kuma mu ƙaru da juna gaba ɗaya. To sai muka sa duk ranar Juma'a, muka kira ta Engausa Start of Friday, kamar wata Juma'a, wani program ne da ya samu suna daga shi wancan NITDA da suke yi a Across the whole country, gaba ɗaya ƙasar Najeriya suna zagaya su. Amma gaskiya waɗanda aka riƙa yi a kudu sun fi armashi, saboda mu 'yan arewa, na gaya mana abin da yake ɗauke mana hankali.
Kuɗi.
Ko wato kamar yadda ka faɗa, san kowa san ya kare karan kanshi, ya kare aljihun shi, ya kare aljihun shi.
Yau buƙatar kansa,
Ita ce a gaban.
To wannan ne yasa idan gwamnatin Najeriya ma ta ƙirƙiro wani tsari, wani program, in ta harbo na kudu, ta harbo na arewa, to na arewa ba ma kallon shi, kudu za su kalle shi tun kafin ya zo daga sama. Ka san yadda goalkeeper yake tsalle ya tare bal ko? To haka suke mishi, za su yi tsalle su taro shi, su riko shi.
Kafin ya zo ma sun kai masa.
Kafin ya zo, sun kai mai wafta.
Yawwa.
Ai ga dan ƙwallon Ai ga dan ƙwallon a gefen.
Yana zuwa.
Mu kuma kaga mu kuma nan za mu jira sai ya zo. In ya zo din ma sai mu kawai mu abin din shi, ba za mu damu da Mun ma shirya kenan.
Za mu jira sai ya zo. Ba ma mu san an aiko ba. Kamar goalkeeper ne a bugo bal, bai kalle ta ba, hankalinsa yana maybe ya juya na kallon yan kallo, kuma bal ɗin ta tafi za ta shiga Net.
Net.
Kafin ma magana ta ƙare, ai magana ta ƙare, an riga an gama ce, sai ba wani hali kawai, ai bal ta shiga, ta riga ta yi gazari.
To abu mu gol ball ake ta zira mana.
To injiniya,
Balabalai ake ta zira mana in aka zo irin wannan gabar. An turo kudu, an turo arewa, na arewa zai zo ya wuce salim alim, ba wanda ya amfane shi, ko kuma a ta criticizing ɗinsa a social media.
Kafin ma ya zo din kenan.
Kafin ma ya zo din ma.
An riga an gama sawa mutane tsanarsa da rashin
Ko kuma in ya zo, kamar bal ce da na ƙara buga misali da ita, kamar a ce in ta zo sai ta yi bouncing ta koma wurin wanda zai bugu ya ci ka ya bugo su shiga net.
Ta koma. Wanda za ta yi
To kaga mu ya zama to kenan ba mu amfani da damar. Kaga yawanci za a iya cewa yawancin masu madafin iko a wannan gwamnati yan arewa ne.
Hakan.
To amma ba ma amfanar wasu al'amura da suke shiryawa wanda zai amfani matasa.
Ban katse ka ba. Ba ka ganin wannan kamar kusan in ce su mahukuntan kusan su ne suke tara abin don kar ma wani ya samu damar da zai iya san shi har ma ya nuna yana da buƙata, saboda wata buƙata ta su, kamar yadda ka faɗa a baya? Ka san shi duk mutumin da yake da wata buƙata da baya son wani mutum da yake kusa da shi ya ma san cewar wannan abin yana da ma amfani, baranta ne ma har ya nuna yana da lalle sai ya samu wannan abin. Suna ƙoƙari su danna mutane kada ma mutane su gane cewar wannan abin ma mai amfanin ne. Kusan in ce suna sa wasu ma su yi criticize ɗin abin dan kada wasu mutane su amfana, domin su kaɗai su yi amfani da
Hakan za ta iya faruwa, amma ni abin da na shaida, na fi sani, na tabbatar yana faruwa shine mu 'yan arewa, zan iya cewa yawancinmu da manyanmu da ƙananan mu, in kowa ya je tadda aka ce ga mai madafin iko, kana free da shi.
Kawai buƙatar
Abin da za ka tambaya buƙatar ka ta karan kanka za ka tambaya.
Haka ne.
Mun koma kaga wancan maganar tamu ta cewa mu matsalar 'yan arewa yawanci kowa buƙatar yake so ya kare.
Kowa buƙatar kansa, Saboda
To a nan muka samu matsala gaba ɗaya a sauran al'amuran rayuwarmu.
To amma injiniya, nakan kalli da yawa wasu akan yawan ƙorafe-ƙorafe da cewan irin kamar ana taƙaita wayar da kan mutane.
Na'am.
Misali, muna da 'yan majalisa, ko muna da 'yan majalisar wakilai ta tarayya da ta jiha, ko? To za ka ga irin yadda mutanen kudu na mutanen kudun suke wayar da kan mutanensu a can tun kan abin ya zo za su sanar da su ka gane gashi nan abu kaza zai zo, gashi nan abu kaza.
Mutanensu, eh. cewar gashi gashi Kuma ga amfaninsa, ga amfaninsa.
To amma mu, ka gane, ba su da wannan. Mu namu yadda fa nake ji, ba sa ƙoƙarin sanar da mu ko da ta irin waɗannan kafafen yada labarai din ne da wayar da kanmu cewar ga abu kaza zai tafi, sun san kuma zai zo din, ba wai ba ne.
No. Eh, to tunda su da su aka tattauna abin, ai sun san da shi.
Malam Habibu, idan dan majalisar mu ya zo gida hutu, a ce weekend ko wani abu, waɗanda suke taruwa a ƙofar gidansa har ya koma, akwai wanda suke zuwa su tutse shi su ce ina wani abu da policy wanda za mu amfani da shi a arewa. Irin suwaye suke cika mai gida?
Ɗan siyasa ne, yan jagaliya.
Wanda za su tambayi me?
Za su tambayi kuɗi.
Mun ta koma wancan magana kenan. Babu wani yanzu misali a ce a Kano akwai wasu gungun mutane wanda suke tsayawa su duba menene Gobe ta matasa, misali, a ce yanzu matasan nan, halin da aka shiga, misali na rashin aikin yi da rashin tsaro da sace-sace da kidnapping da sauransu.
Ga su nan dai.
Akwai wasu wato masu faɗa aji da suka haɗe kansu, wanda suka sa wa kansu sun sadaukar da kansu sai an kawo ƙarshen wannan abun, wanda su ba sa cikin gwamnati, a ɓangaren kawai mutanen arewa suke. Akwai wata ƙungiyar mutane da za ka iya gaya mun?
Wato iri na irin ka, irin Muktar.
Yawwa, Yawwa, a ce a society ne su kawai,
Yawwa, wanda suka haɗa kai suke neman mafita daga cikin irin wannan musibar da muka shiga.
Wanda ni na tabbatar ɗaya daga cikin mu ukun nan ba wanda yake da mukami na gwamnati. Ko zaman kanmu muke. Kana nufin irin mu kenan?
Ba wai iya irinmu ba, har waɗanda suka riƙe madafun suka sauko.
Eh, a wai ai su ma ai din sun riƙe din, ai yanzu a cikin mu din suke. Su ma sun dawo kamar mu din.
Haka.
Ko sai dai kurin su da bambanci.
To.
Su sun taɓa riƙewa ko?
Akwai wata ƙungiya wacce take kallon jiya ta arewacin Najeriya da kuma yau da kuma gobe? Gaya mun sunanta.
Tashin hankali. To, abin da kamar wuya. Muktar.
To, matsalar da muka samu shine, mu dawo matsalar kasuwanci, tunda a nan na fi ƙarfi. Wato in ka duba, zan iya cewa gata ne yi mana yawa 'yan arewacin Najeriya.
Gata kamar yaya?
Yawwa, abin da ya sa ka ga ana ta gwagwarmayar cewa matasanmu ba sa iya tsayawa su koyi aiki da sauransu, ba a taso da su da tarbiyyar su fita daga cikin gatan da suke tsakanin gata a gidansu, su fita wani gurin su koyo ko sana'ar hannu ko su koyo wani ilimi ko wani abu da zai sa su tsaya da kafarsu ba. Abin da Bahaushe yake wa ɗansa gata, ko talaka ne fa, za ga yaro ma iyayensa talakawa ne, amma ba zai iya zuwa ya saukar da kansa ya koyi sana'ar hannu saboda wai yana makarantar boko. Kuma bokon nan kafin ta zo arewa, kudu ta je. Amma a kudu in ka tadda ɗan wasu masu hannu da shuni, ka tadda ɗan talaka, ba za ka iya bambance su ba idan ka je gurin koyon sana'ar hannu. Amma mu sai mu kulle 'ya'yanmu a gida, ya zama to ba inda za su je sai makarantar boko. Makarantar boko ba laifi ba ce, amma ina abin da muka gada cewa yaro ya je makaranta kuma ya zo ya tafi kasuwa wacce ya gada ko sana'ar da ya gada a gidansu? In noma ne, in ya dawo ya tafi gona. Idan kasuwanci ne, in a kantin kwari babansa yake, in ya dawo ya je kantin kwari.
Tafi kasuwa.
Yanzu haka muke wa 'ya'yanmu a nan arewacin Najeriya.
An samu saɓani gaskiya.
Kuma kaga abin takaici, ko in kira shi abin takaici zan ce, yanzu kaga mutanen Kano a nan, yanzu duk inda ka je, in misali garejin mota ka je ka tarar, kafin ka tadda garejin malam Bahaushe guda ɗaya, ka tadda na yaran nan guda uku, biyar, shida. Sanadin da ka je wani maganar koyon, in ka shiga kamar irin Neja Road ɗin nan yadda ake printing da waye, da wahala ka je ka ga Bahaushe, za ka ga duk su ne. Kuma sun zo garin na, kuma sun ɗauki aikin da ya kamata kai ka iya ɗin, kuma ka kasa yi, su sun je sun mame abin, suna yin kayan su. Kuma sai dai yanzu daga baya da mutane suka tso suka yi tunanin cewa sai dai ka ɗauki yaron na ka je ka kai shi fa a koya masa. Wani ma baya zaman ka kai ya koya ɗin.
To da aka ji inda gizo yake sakar. Da abokan zamanmu Inyamurai suka samu matsala lokacin yaƙin basasa, suka bazu a Najeriya. Zan iya cewa yawanci arewa suka zo, haka ne?
Haka ne.
To da suka zo arewa, ai sun fita daga abin da muke cewa comfort zone, sun fita daga gatan da suke da shi. Da suka zo sai suka haɗe kansu, suka nuna ai ba mu da wani gata in ba mu haɗe kanmu, mu taimaki kanmu, mu koya wa kanmu. Duk wanda ya iya wata sana'a ya koya wani.
Dan uwan shi.
To sai zamanto wannan tsarin da suka taho da shi tun wannan lokacin yanzu shine gatan su, wanda ya fi namu mu matasan arewa. Saboda arewa yanzu babu wani tsari tsayayye wanda muke da shi wanda ake tura matasa ciki su shiga su fito da kwarewa su je su tsaya da kafarsu. Ko akwai shi?
Gaskiya da wuya, ni dai ban san shi.
Amma dai akwai.
To su yanzu Ibo suna da Ibo apprenticeship system.
Me kenan, injiniya?
Yawwa, wato wani tsari ne na koyon sana'a wacce ake renon matashi ya koyi ta daga scratch, daga bai san komai a sana'ar ba. A turo da Inyamuri ko Ibo, a turo masa da wani yaro daga community ɗinsu a gida, a turo shi Kano, a ce ya zo shagon wane, shi ma da haka muka rene shi, ya zo ya ce daga community ɗinsu aka turo shi, ga takarda. Bai san yaron ba fa.
Ba wai daga gidansu ba.
Ah, ba daga
Daga community kawai.
Ba kanin babansa ba.
Ba kanin babansa.
Ah, bai san shi Ah, bai ma san shi Ko kaɗan.
Ba babansa ba. Kanwar babarsa ba, ba yar babarsa ba. A'a, daga wani
Community na wannan area din tasu,
Ai wannan community mu da bamu da wannan haɗin kan community ba ƙaramin illa ya janyo mana ba, shine ya janyo har wannan rashin tsaron da muka shiga ciki.
To amma da muna da shi ya injiniya.
To ai ya rauze, sai a nemo shi a zo a ƙara saƙa shi.
Saboda idan aka kawo wa Inyamuri wannan yaron, to zai riƙe shi hannu biyu, saboda shi ma da haka aka koya masa kasuwanci. Da haka da haka sai da ya zamanto yanzu wannan tsarin yana haifar da masu kuɗin da ake ji da su a Najeriya. Amma mu ba mu da wani shigen tsarin wanda ke haifar da mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi a Najeriya. Wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya waye?
Shine
Aliko Dangote.
Aliko Dangote Ya fi kowa kuɗi ma a Afirka ko?
Haka yake.
Wani tsari Hausawa suka yi wanda ya shiga ciki ya biyo ya fito?
Kawai fitowa ya.
Fitowa yi kawai.
Eh?
Fitowa yi kawai.
Allah ne ya nufe shi da damar da Allah ya bashi a familin sa da kuma fikirar da Allah ya bashi da jajircewa.
Allah ne. Haka ne,
Ta fito.
Allah ya albarkaci kasuwancin shi ya zama abin da zai zama. Amma ba wani tsari ne da mu tsayayye. Yanzu in ka ɗauko misali wanda yake da kamfanin kera mota a Najeriya, Bayarabe ne ko Bahaushe ko Inyamuri? Innoson Inyamuri ne. Irin wannan tsarin da na faɗa suka faro shi tun lokacin da ba su da gata. Wannan tsarin shi ke ta haifar da duk wani mai arziki yanzu a cikinsu. Wannan tsarin shi fitar da wanda yake kamfanin kera mota na farko a Najeriya, Innoson. Wannan tsarin ya fitar da wani kamfani na farko na kera kwamfuta a Najeriya.
Wato in ka ce Innocent, wanda ba a sani bane ba?
Innocent sunan shi.
Sunan shi ne.
Oh, to, oh,
Sunansa
Sunan shi ne Innocent.
Dan ka san mai sauraro zai iya tunanin
Kamar Innocent wanda bai san a suna ne nasu Innocent.
sunan sunan kamfani. Akwai kamfanin Zinox Technologies, kar ku ce talla nake musu. Ina kawo mana ne saboda misali, cewa ga wani tsari wanda mu muna kallon sa a nan mu rena shi.
Misali.
Abin da yasa muke rena ma irin wannan tsarin mu a nan, misali arewacin Najeriya, mu nan sun mai da shi kamar gona suka mai da mu. Ka san gona ai kala kala ce. Akwai wacce ake dan yin seedling na bed, ka dan reni tsiron ko, sannan sai ka cire tsiron, sai ka kai shi can babbar gonar, To mu nan nasirin bed ɗin nan suka mai da mu cewa akwai wani guri da musamman Kano in particular, akwai wani gari wanda idan kana so ka reni kasuwanci ya wannan seedling ɗin ya fara wannan tsiron, to Kano ce.
Tsiron ka, ka cire kuma ka je ka ka je ka kafa.
Amma fa wannan tsiron ba zan yi ba ko ka taɓa yin noma, Malam Habibu?
Ya, ban taɓa.
Amma bai taɓa noma ba, ya taɓa ya gana gani ana yi.
Eh, amma ka taɓa noma?
Ban taɓa yi ba gaskiya.
Na taɓa noma.
Yau.
Muktar zai
To ni ma ba dai wani ƙwarewa ne a noman ba, amma na tabbatar idan ka bar wannan seedling ɗin a iya wannan bed ɗin, ba zai samar da irin 'ya'yan da ake
Amma dai
Da ake buƙata ba.
buƙata ba. Sai ka cire shi, ka je ka rarraba shi a cikin gona based on wanda irin seed ɗin ne zaka sa musu distance a tsakaninsu. To a wannan lokacin ne zai girma, ya samu guri ya baje saiwarsa, ya girma ko har ya fruit a cira ko a girbe.
Har ya samu 'ya'ya.
To ba a iya wannan a Kano. A Kano ba wannan gonar. In aka zo maganar harkar, musamman harkar da ta shafi kasuwanci da ya shafi zamani, musamman technology ko information technology ko digital technology, to babu wannan enabling environment din. Shi yasa za su turo maka yaron da zai fara dan wannan kasuwancin da ya dace da zamani.
No.
Idan ya zo ya dan fara wannan girman, akwai wani girma da in ya je wannan level din, startups muke ce masa a kasuwanci.
Startup, haka ne, sai su ɗauke shi.
To startups ba za su iya girma su zama babban kamfani a Kano ba saboda matsaloli da yawa wanda su kansu ina ganin za mu ɗau lokaci.
Na gane.
Injiniya, a daidai wannan gabar zan iya tuna akwai wani shiri da muke gabatarwa a nan gidan rediyo wanda manyan gidan su suke gabatar da shi, shi Babban Goro. Wanda ake gabatar da shi duk ranar Alhamis. Gobe kenan. A cikin shirin na ji suna maganar wai in na kiyaye akwai wata baturiya ce ne ko turawa ne aka kawo musu kunun tsamiya suka sha, ko kuma a irin ina jin irin baki kirin, kasan kunun tsamiya akwai tsamiyar da take da baki. Shi ma kunun in aka tashi yinsa, saboda wannan tsamiyar da aka saka, za ka gan shi ya zama bakin. Ka gane? Na tabbatar in dai suna ji na, watakila in mun fita a yi min gyara, amma dai zancen da na ɗauko shi ko da na ɗan karkace kaɗan. Idan aka yi wannan kunun, da aka yi wannan kunun sai aka kawo wa'annan turawan su sha, suna kallon wannan bakin, tunda ba su sai suka ce su ba su sha ba, su ba san wannan menene ba. Sai ɗaya daga cikinsu, turawan fa, sai shahada zan shi ne, sai ta yi shahada ɗaya ta ce Ita ce ita ko bari ta ɗanɗana ta ji ma me ma wannan ne.
Kundin bala.
Da ta yi kurɓa ɗaya, sai ta ji taste ɗin ya shiga kanta, sai ta sake kurɓa. Kankace mai wannan dai ta shanye. Ina zaton in ban yi kuskure ba, shan da wannan yar uwar tasu ta yi sai jawo su ma suka sha wannan kunun gaba ɗaya. Sai suke tambayar cewar wai wannan menene? Suka ba ta labarin ga da abin da ake yin sa, ga kuma abin da aka sa shi kamar sinadari na wannan tsamiyar, shi ya jawo wannan taste ɗin. Ina zaton sai suka nemi su san a ina gonar wannan tsamiyar take.
Tsamiyar, eh.
Aka ce mata ko ba a noma ne ne? Ko ba a da wani gona da ake yin ta ne ne?
Na'am, ba a wata ba wata gona.
Ita tsamiya ai ba a shuka ta ake
To me yasa ba a shuka ta?
Ita tsamiya kawai Kawai ina gaya ma kamar al'adar mutanenmu ne.
Wa ya hana a shuka ta?
Kawai ba shuka ta ake ba, kawai fitowa take yi.
Wannan ma rashin dabara ta.
Ina son mu zo daidai wannan maganar da kake yi ta wato baccin da bacci ne muka yi ne ko menene?
To baccin za a ce kenan.
To A nan ita wayannan turan suka tabbatar da cewar waɗannan kusan san abin da suke ne.
To ta hango wani gap.
Ba ma su san,
Ta gano wani gap Wanda aka bar shi.
Wani gap ne da aka bari.
Malam Habibu, Kaga a wannan gap a
A iya tsamiya.
Kaɗai a kaga
wannan gap din da ka zo mana shi, ai wannan shirin mu da ya wuce na gaya mu dama motto ɗinmu na Ingausa, abinda muka ce breaking barriers gaps.
Dama ai Dama ai so nake mun ji rage dawo Ingausa ɗin ai.
Gap
Wannan gap ɗin da ake da shi a arewacin Najeriya, da wannan barrier
ake ta bari.
Wato katanga ko shinge.
barriers da ake da su, katangogi, shingaye da suka hana a samu wannan enabling environment din na ci gaban tattalin arziki, musamman a tsakanin matasa wanda su ne manyan gobe. To wannan abin da Ingausa ta hango kenan, ta kafa wannan cibiyar, kuma muke kai akan babban shinge da muka fara karyawa, shine shingen rashin gane karatun boko.
To.
Shinge wanda yake hana
Wato Shingen shine turanci.
Shine Turanci da aka ce sai an
Turanci da aka ce lalle
Dole sai ka yi
shi 100%.
To Amma injiniya, na ji ka ce kana samun ƙalubale.
turanci, eh.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Na wasu daga cikin manyan makarantu zan kira su ne?
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Manyan makarantu.
Har jami'o'i, har da abokaina ma da suke lecturing da iyayena.
Jami'o'i. Domin su Muktar suna gwada wa injiniya cewar ba fa zai yiwu ba a ce za a koyar da ɗalibai da harshen Hausa.
Ha, to amma Malam Habib, ai ina jin kamar in ban manta akwai ƙasashen da suke koyar da irin wannan abubuwan kuma ba tare da shigar da wani yaren kowa ba, suke amfani da yarurrukan su.
Za ka ji daga bakinsa, Malam Muktar.
Ai Malam Muktar, duk ƙasar ma da Malam Habibu,
Na'am.
Na'am.
ka ku bani misalin ƙasa ƙwaya ɗaya wacce ba da yaren ta take karatun boko ba, wacce take cikin ƙasashen da suka ci gaba a duniya, ku ban ƙwaya ɗaya.
To ni dai injiniya da yake ban je ko ina ba, kafi ni zagaye. Ban san Muktar ba.
Ni ma ba inda da irin ka ne ni ba.
To ni din ma ba wasu ƙasashe da yawa na je ba, amma akwai yadda ake zuwa ƙasashe kana daga garinku, kana ɗakin ka zaka je ƙasashe yanzu. Ai yanzu duniya ta fi
Duniya ta fi hannu, global
Wai yanzu kana ina nan Bompai kake nufi?
Globalization.
Zan iya zuwa Amurka?
Kwarai ko, ka zagaya ma har kai siyayya ka dawo gida.
Da kafa ta koko?
A cikin waya.
Dan haka ban
Da data ka kenan.
Eh, da datar ka a cikin waya.
Yawwa.
Eh, to wannan yasa kuma tun kafin ma lokacin internet, kafin globalization ɗin nan, ai in kana yawan karanta littattafai za a ringa ganin ka kamar wani wanda kake zagaya ƙasashe. To abin da nake cewa shine duk wata ƙasa da bata tsarma, ko da ba a ce yarenta gaba ɗaya take karatun boko da shi ba, bata tsarma karatun boko da yarenta ba, misali Malaysia.
Wannan fa kai wata Hausa, tsarma.
Tsarma, eh mana. Misali tsarma ko da irin bata sa ko da irin kaso 10 ne a
Ita sosai.
Ta ɗan tarfo.
cikin 100, ta ɗan ɗauko ɗan abu kalilan ne ta sa.
Ta ɗan tarfo ma sa kalma kake
Ta ɗauko ɗan abu kalilan ne ta sa a ciki.
Yawwa.
Yawa, ta ɗan tarfo wani abu ko
Wani abu ko kaka.
kaka.
kaka na yaranta a tsarma shi a ciki,
Ta sa a
Yawwa.
a cikin karatun boko. To wallahi kaji na rantsi ba za su gane karatun boko ba. Yes.
Shi ne sa ake samun matsaloli.
Saboda Me gane karatun boko ne, Malam Habibu? Karatun bokon nan fa shine karatun da za ka yi ka sanya duniya take, ya za ka zauna a ciki, in kasuwanci za ka yi ko wani baiwa ce da kai, ka yi amfani da ita, ka tsaya da kafarka, ka taimaki na kusa da kai, ka taimaki mutanen garinku da ƙasarku da duniya gaba ɗaya. Shine dai karatun boko.
Ba shi bane?
Shi ne.
In kana da wata niyyar ka samu lada a ciki, ka shiga da kyakkyawan niyya don ka samu lada a cikin wasu abubuwan da kake a lahira ma ya maka amfani.
Ka ga wani abu wanda baka sani ba ka karanta.
To amma sai mu ya zamanto Muna karatun bokon, amma yanzu ka je university, idan aka gama karatu tsaf za a fara exam, za ga ɗalibai sun rikice. Kullum fa ake karatun fa, amma da an ce za a fara exam, to za gaba ɗaya hankalin su zai tashi. A lokacin ma ake samun masu exam fever. Ni a lokacin da na yi
Exam fever kamar ya wato zazzaɓin jarabawa
Akwai wata rashin lafiya, Akwai wata rashin lafiya da wasu ba sa yin ta sai an ce an kafe timetable din exam.
Zazzaɓi ne.
Ni a cikin abokaina, ba zan faɗi sunansa ba, akwai wanda ana cewa an kafe timetable ba zai ƙara lafiya ba wallahi.
Ba shi da lafiya.
Sai an gama jaraba.
Sai an gama jaraba.
Tashin hankali.
Me yasa? Saboda bayar da yarensa ake.
Wannan variation din da kake faɗa.
Wannan barrier ɗin ce.
Wannan katangar.
Kuma Da ɗalibai hankalinsu ya tashi, za su je su haɗa wani tutorial class. A je a ga a tutorial class a arewacin Najeriya, duk wata university da Hausa ake tutorial class ɗin aji, saboda sun ƙoƙari sun karya, sun ɗan karya barrier kaɗan, sun shiga sun a tsakaninsu a nemo wanda ya ɗan gane lokacin da ake da turanci, ya zo ya zauna ya muku bayani.
To yanzu injiniya, saboda halin lokaci.
Ya musu bayani dalla dalla da Hausa.
Na'am.
Ingausa.
Na'am.
A Ingausa. Da Allah, me za ka iya gaya mana irin abin, kamar ya zan sa maka tambayan ne, irin wani irin jin daɗi ka yi? Ka gane? Ko kuma me ya irin sa ka daɗa ƙarfin gwiwa wanda za ka bayyana wa mai sauraro cewa ka ji daɗi ko ka ga amfanin koyar da yaren Hausa da harshen mu na uwa?
Wato alhamdulillah, na farko dai, alhamdulillah, na gode Allah saboda wannan tunanin da na yi, ka san
Kuma ya kaga matasa?
Zaka ji irin wannan tunani, irin wannan mutane da yawa fa suna da shi.
To.
Ɗabbaƙa shi, a nan matsalar take.
Ɗabbaka shi kamar
Ta ya za a yi gudanar da shi?
To.
Kai tunanin meye solution, kusan kowa yana da shi, amma ka samar da hanyar da za a gudanar da wannan mafitar ta zo ta fara aiki, to wannan sai wanda Allah ne.
To injiniya, ta kaka kai ka fara a taƙaice?
To.
Dan me sauraro in yana da niyyar yin.
To abin da ya sa na fara wannan tunanin
Ko da yaya kai?
Ta yadda na fara yin shi shine hanya na ɗauko ta ƙalubalen da na samu cewa na jiyo cewa a arewacin Najeriya, a Kano, a nan ake iya renon kasuwanci. Kuma ni kasuwanci na a Abuja na fara shi, amma ina da ƙalubale. Idan na zo Kano, suwaye da suwaye zan janyo in ba su aiki? Ni ina ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, zan iya cewa a lokacin ban daɗe da barin kamfanin da nake aiki da shi ba, cewa ina so ma kai in bar kamfanin da nake aiki da shi in tsaya da kafa, saboda na hango ba zan iya aikin gwamnati ba. Na fi so na tsaya da kafata. Kuma shawara ce da aka bani tun daga kamfanin da na fara aiki da su, cewa kar in sake ne aikin gwamnati, saboda a yanda suka karance ni ba na gajiya da aiki, alhamdulillah. Yan China ne fa.
Ni na gani.
Yan China ne, amma sun ce sun fahimci ba na gajiya da aiki. To idan na je na yi aikin gwamnati, ba zan amfani baiwar da Allah ya mun ta passion da nake da shi a
Ba dan ka faɗa da kanka ba, ni zan ba da shaida.
To alhamdulillah, wannan na gode Allah da shi.
Domin ni in muna aiki tare da kai, sai zan nemi wata inuwa.
To wannan ne yasa na tunanin, to in haka ne kuwa ba zan yi wannan aikin gwamnatin ba. Shi yasa na tattaro kayana na ce to tun da na fara, na yi tunanin fara Abuja nan, ko in ce na ma fara, na yi rijistar, har na fara samun customers, amma sai na samu wannan point din cewa duk ina gani dai ga customers ina Abuja, amma ni wato ba sai ka zo ka ce min Mustapha ga shawara ba. In na ji ana ba wa wani shawara, na ji ta yi ringing a kwalwata, sai in riga wanda aka ba ɗauke ta.
Sai ki sauri
Ba ni ake gaya wannan shawara ba, wani ake gaya. Nan na tattara yana na dawo gida.
Ka gaya mun shiri kake ana yi a wani gidan rediyo, cikin ka ya dinga bari. Ka gane, ka yi ƙoƙari, Allah ya taimaka kana cikin mota ka ji ana wannan shirin.
Eh, haka.
Saboda ka ji ana faɗin wasu maganganu wanda kai ka tabbatar an saba layi.
Kwarai, ƙwarai.
Dole ka shigo.
Kwarai. To irin wannan zeal din shi yasa da na dawo sai na ce to yanzu zan sa kaina wani challenge cewa ni zan koya wa ma'aikatan Kamar yadda 'yan China suka koya min aiki, na zama kamar ɗan China wajen yin aiki, ba na gajiya, ina ƙoƙari ne result oriented work. To ni ma in haka ne, ina da wani ƙalubale, sai na reni waɗanda nake so su yi aiki a kamfani na.
To su suna nuna ba su gaji ɗin ba?
Ni kaɗai fa na dawo fa, amma a haka na yi ƙoƙarin ya zan na reni waɗanda zan ɗauke su aiki. To garin renon wanda zan ɗauke su aikin nan, a nan Ingausa ta fito. So da na yi ƙoƙarin in koya musu da yaren Turanci, to sai na fahimci waɗanda suke gane Turancin dai yawanci wanda suka gama university ne, wanda suke kusa da ni. In na ɗan janyo su su zo mu fara, sai na ga duk wanda aka ce graduate ne yana da gaggawar ya yi kuɗi ko yana da gaggawar ya tara kuɗi. To sai na ga tafiyar ba za ta yi da wanda suka gama university ba.
To wa'inda suke da kwalin a hannu kaga
Wanda suke kwalin a hannu ba
Eh mana, to ai kowa ya riga ya sa a ransa cewa shi yanzu ya gama karatu.
So da yanzu Ba laifin su ba ne ai, haka tsarin ya taho.
Tsarin ƙasar ne
Tsarin ne, karatun ne ya taɓarɓare, ya zama to ka gama university amma wai baka san inda zaka samu aiki ba.
Sai ya zama wanda bai karatun ba shine abokin tafiya.
Wanda bai karatu ba shine abokin tafiya ta a lokacin.
Tashin hankali.
Naka sai na nemo suwaye su kasa shiga university. To a nan na gano cewa akwai wanda suna nan sun kasa cin Turanci da mathematics su shiga university, amma fa sun fi wanda suka fito daga university ƙwaƙwalwa.
Kawai dama ce ba su da ita.
Me bambanci? Barrier of language ɗin nan. Turanci ne ba su samu damar iya ba, amma basira da fasaha sun fi da yawan waɗanda suka fito daga university.
Wannan shingen. Yanzu injiniya, zaka iya ba mu misalin mutum ɗaya ko biyu ko uku da ka
Misalin ai sun fi, ina da misalai sun fi 100.
To ba mu ɗaya saboda lokaci.
To ka je duk ma'aikata na wanda suke yanzu a Choosing One Global Technologies da wanda suke Engausa, to duk misali ne na wanda saboda yanzu A Technology Incubation Center, ka je ka tarar waye manaja, waye mataimakin shi, su waye ma'aikatan sauran departments.
Injiniya, injiniya, waya ina kake ne?
Ka je ka tar da su, zaka ga kashi 99 ba su gama university ba, secondary school kawai suka gama. Na ɗauke su aiki, na koya musu, ko kuma sun zo shiga university aka ce ba su ci Turanci ba, za su shiga university ba. Wasu daga cikin su ma sun je sun buɗe kamfanin su, sun ɗauki wasu aiki. Akwai wanda sun ɗauki graduates ɗin aiki, su kuma ba su graduate ba.
Yanzu kuma sun zama engineers.
Graduate din ba.
Kaga wancan
Wannan barrier da muka cire ta language, cewa ba sai da Turanci ba, amma Turancin fa ba rabuwa muka yi da shi ba.
To kuna yin
Za mu ai shi yasa muka ce Ingausa.
Za a haɗa da shi.
English and Hausa.
And Hausa, eh.
Sai a haɗa su, sai a tashi fahimtar. To ko ba ka jin Turanci, kai har almajiri mun ɗauko. Mun koyar da shi.
Wai almajiri wanda bai
Almajiri na tsangaya, almajiri daga tsangaya.
Almajiri tsangaya.
Wato magana ta ƙare.
To it means duk wannan matasan da muke da su suka addabi mutane, wannan barrier ta language da aka sa dole sai da Turanci za a yi boko tana ɗaya daga cikin ummul aba'isin da muka shiga wannan hali.
Yanzu injiniya, in za ka kira ga gwamnati misali da 'yan kasuwa, za ka iya kira gare su cewa almajiran nan da waɗannan matasan duk da ake kallon ba su je makaranta ba, ba su da aikin yi kaza kaza.
Kar ma gwamnatin ta zo ta yi.
Jama'a ne kamata.
Kar ta yi, jama'a sun gano.
To fa.
Ai na daina wani pleading to gwamnati ta zo a ce a bi tsari, a je House of Representatives ko Senate a tattauna a yi boko da Hausa, ba mafita ba ce.
Yanzu injiniya, an taɓa kawo maka irin masu shaye-shaye suna tsakiyar irin kamar shaye-shayen nasu, irin masu shan wiwi, irin wayannan shaye-shayen, an taɓa kawo maka su wajen ka kaga sun zama mutane a yanzu?
To Gaskiya ba zan iya ce akwai ɗaya, biyu, uku haka wanda sun shiga irin wannan halayen, kuma alhamdulillah mun bibiye su, duk da ina taɓo wanda suke a ɓangaren a cikin likitoci, ina taɓo su na ji me ya kamata ne musu.
'Yan shaye-shaye ne.
Amma dai na fahimci muna buƙatar wani special class na irin wannan. Mu kuma ba rehabilitation center ba ce, shi yasa ban ɗauki wannan a wani special abu da zamu ba. Amma yanzu haka akwai kurma a cikin ajin.
Kurma?
A ƙwarai kwa.
Na san dai baka da malamai kurame.
To ai ba ni da malamai kurame.
Eh, to kai kuma ba kurma ba.
Kaga in dai za ka koyar da sana'a a aikace ko Zai gani ya ga ana yin ta aikace, a haɗa nan a ga ya tashi, in a kwamfuta ce a buga wannan a ga kaza ya faru.
Zai gani kuma aikace.
To kurma ma zai iya koyon karatu in practically ake.
Yanzu ka taɓa
Ɗaya daga cikin matsalar da muka samu a makarantun bokon mu, theory Kawai aka mai da hankali.
Kawai theory aka mai da hankali.
Ai dan adam, a tsarin dan adam, yawanci jama'a sun fi gane abu a aikace akan theory da za a zo a yi ta casting in the air, ai ta hallucination,
Ai ta rubutu.
Ko shi Ko shine idan mutum ya zo ma yin aikin, zaka ji an ce kuma sai ya je ya san makamar aikin.
ai ta Yawwa.
Shine ai Shine za
To shine makamar aiki. To idan ana so mutane su gane abu sosai sosai, a mayar da ƙarfi ya fi yawa a wajen yin practical sama da yin theory.
Okay, to
Mutane za su fahimta gaskiya.
To shi yasa ma muka ɗauki a layin mu 90% practical ne in kana muna so mu koya ma abu.
Gaskiya ne.
Theory yar kaɗan ce, ita ma da Hausa za a yi maka ita.
Yadda za ka gane sosai da yarenka.
Yadda za ka gane sosai, kuma a sakar maka fuska kai tambaya yadda kake so. Har so nake ma ni ɗalibi ya wa malami tambayar da ya ƙure shi.
Ya ƙure shi. Ya rasa yadda ba shi ansa.
Ya rasa, malamin ya rasa yadda zai ba ansa.
Rasa yadda
To daɗi nake.
To shi ko malamin ya kenan tunda ba shi da ba shi da
Ai shi ai malami kullum dama challenge yake nema, malami.
Zai nemo- kaga zai nemo ta kenan.
To.
In dai malamin gaske ne kuma yana da ya fahimci me karatu.
To yanzu ƙalubale ga malamai na manyan makarantu ma misali.
Kwarai da gaske.
Da wani lokacin ma har da ƙananan makarantun da za ga, Muktar, wai yawan yin tambayoyi ma da ɗalibai suke yi, sai ga wai malaman suna ɗauka kamar raini ne, ka gane, kamar raina suke neman yin injiniya.
Wannan abin da ka faɗa kuma ya ƙara zaburar da ni. Yanzu idan ka je makarantu, ba ma university ba, in ka je irin kamar secondary school yanzu haka, irin a nan Kano, abin da zai baka takaici, za ka je ka tadda yara a aji sama da mutum 100 a cikin aji ɗaya. Za ka je ka ce za ka koyar da su da English. Abin da zai baka mamaki shine a cikin yaran nan 100, da ƙyar za ka sami yara uku ko huɗu wanda ma suke fahimta me ma ne English ɗin. Kuma haka za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, wanda da Hausan ma in kana yi wani lokaci ba ma fahimta, da Hausan ma lokaci wahala ake ba su.
Kaga aka kare.
To ai kaga Kaga malami.
Kuma an ce ka koyar da English. Kuma za ga wasu malaman su kansu ba su ma iya English ɗin ba.
Ka dai koma baya. Magana ka, injiniya.
Kaga mu fa da mun ga mutum, da mun ga fa ɗalibi ya tambayar da ya ƙure malami, wannan ɗalibin ya zama abokinmu.
Yanzu kai so kake ma Yanzu an taɓa ƙure ka, injiniya?
Musamman ni personally. Sai a ƙara sau nawa sai na koma na ƙara research.
Ɗalibi ya ƙure ka?
Kwarai da gaske, kuma duk ɗalibin da ya ƙure ni ya zama abokina daga ranar. Zan samar ido sai na gano wannan yana da wata baiwa da ba gano ta ba a gidansu ma.
Yana da wata basira. Yana da wata basira.
To a haka mun gano wasu baiwowakin da ba su da alaƙa da karatun da yaro ya koya. Sai mu gano wannan yaron ai baiwar zane shi ma da shi ba a sani ba.
Ga inda Ga inda ma ya kamata ya
Wannan yaron ai baiwar kere-kere, akwai yaron da yake kere-keren waya ma, wayar aiki kera ba gyara ba, shi baiwarsa anan take. Akwai wanda baiwarsa a harkar multimedia ce. Duk irin wannan, ta irin wannan hanyar muke, ko kuma a ce an saka muku fuska, in akwai wani abu da kake gani kana da baiwa ko a gidanku ba a san shi ba, ka gaya mana. To mu kuma muka gano wannan abin, zamu gara ka gurin wanda zai da yake a cikin gurin da muke renon ma kasuwanci ake yi. Za mu iya gara ka zuwa wani department din wanda ya dace da wannan baiwar da Allah ya maka, a gidan kuma ba a santa ba. Akwai yara da yawa sun gama university, wani ma ya yi masters, sai ya gama tsaf sai a gano baiwarsa ba a inda ya karatu take ba.
Yanzu injiniya, saboda masu sauraron mu, wato suna son su shigo cikin filin namu.
Na'am. Na'am.
Kar mu su kwane shirin baki ɗayan mu.
Haka.
Wato a dai cikin minti 1 yanzu, in zan iya arar bakin masu sauraron mu kamun su shigo.
Na'am.
Wato kana za ka iya cewa kana kira ga masu sauraron mu, iyaye ne, yayye ne, waɗanda suke da yara, misali idan aka yi hutun makaranta ɗin nan.
Na'am.
Ka gane, babu abin da ake, kuma kasuwar ga ta nan diga kamata.
Haka.
Ka gane?
Haka.
Cewa kana da wani waje wanda za ka yi training ɗin ko ka koyar da yaran na madadin wannan zaman da ake yi, ka gane? Iyaye suna tsoron zaman unguwa, ka gane, Muktar?
Haka.
Ka gane, za a tamba ko kuma ana cikin yin makarantar, ka gane, ko kuma hutun a ce an koma makaranta, kai ko dan training ɗin da kake bayarwa sati 4 ne, sati kaza, ka gane?
Wato Malam Habibu, wani abu da muka gano na wanda zai amfani al'ummar mu a cikin wannan harkar shine idan yaro aka yi sa'a aka gara shi ya koyi wata sana'ar hannu ko ƙwaya ɗaya ce, to ita ce za ta zamanto wato foundation ko kuma a ce ginshiki na koyan sauran sana'o'in da zai yi nan gaba.
Yawa, ginshiki.
Saboda idan aka samu yaro ya iya haƙurin ya tsaya ya koyi sana'ar hannu ko kaka, ko a haƙurin ma wannan ya koyi tarbiyya ta koyi sana'ar hannu.
Koyar sana'ar ma.
Haƙurin.
In ka koyi tarbiyyar koyon sana'a ƙwaya ɗaya, to koyon sauran sana'o'i ba zai ma wahala ba. To mu sai aka yi rashin sa'a, yaran mu za su tashi tun daga nursery, primary, secondary school, university, har su gama ba su taba zama a ƙarƙashin wani ya yi mentoring ɗinsu, ya kula da su, ya tarbiyyantar da su akan ya za su koyi sana'a ba, har sai sun gama university sai a ce to yanzu ga su, aje a kai su su koyi sana'a.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Subhanallah. To masu sauraron mu, ga lokaci ya injiniya ya kwararo zance, kuma daga cikin tambayoyin da zan masa wallahi ban yi ko ɗaya ba. Dan magana academicians ɗin can ma na ɗauko ta ba mu daddale ta ba muka sake sauka.
Aka katse aka tafi wani wajen ba.
To yanzu dai masu sauraron mu za ku iya, maza za su iya shigowa akan 07041005726. Zan sake maimaita ta maza da turanci ko?
To.
Shi ne Ingilishi ko?
Eh.
Mun dan taɓa yin gausa ɗin ko?
Ɗanɗana kenan, Eh.
07041005726. Sai kuma ta mata 07040672379. Mata dai 07040672379. To.
To, ana ji kamar fara shigowa.
Ko? To, assalamu alaikum.
To, aka tsaye.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai tsaye Usman S. Bala.
Usman S. Bala daga ina?
Ya kasuwar Dawanau.
To, mece ce gudunmawa ka ga injiniya yana jinka?
Gaskiya yau ban kasance da ku ba, amma sai dai in ce ina muku fatan alkhairi. Don wallahi na yi bacci da yawa.
To, muna godiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, barka ka dai, da wa muke tare?
Kuna daga Dawanau.
Na'am?
Muna tare da Amina Suleiman daga Dawanau.
To, Amina Suleiman daga Dawanau, mece ce gudunmawa ki, injiniya yana jinki?
Ina muku fatan alkhairi.
To, muna godiya. Ba ke tare da mu kenan tun daga farkon shirin ko?
Yanzu yanzu nan na farka na samu dama kunna rediyo na ga lokaci ya ƙure.
To, muna godiya.
A tashi lafiya.
Yau Allah ya sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Sai ka rage akwatin rediyon ka. Da wa muke tare? Assalamu alaikum. Sai ka rage akwatin rediyon ka, da wa muke tare?
Wannan ya wuri.
Assalamu alaikum. Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Nasu Ibrahim Koki, shehin zamani, jagoran Falastinawa.
To Jagora, muna godiya.
Fatan alkhairi. Wato a gaskiya fi sabilillahi abin da muke tattauna a kai.
Na'am.
Wato ga ilimin nan, billahi allazi la ilaha illa shine kan gaba da komai.
Haka ne.
Ni bisa ga shawarata.
Na'am.
Ya kamata a ce a dai.
Subhanallah. Mun rasa jagora. Da fatan man Nasir zai sake dawowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da muke tare?
Sunana Ashir Abdullahi Warure.
To Malam Ashir.
Ina kira daga Kofar Dawanau.
Yawwa, to muna sauraron ka, mece ce gudunmawa ka ga injiniya a zaune yana jinka?
Yawwa, ina yawan sauraron sa ne a rediyo, to bai ba da kwatancen inda yake ba saboda ina so in kai yara na.
To injiniya, sai ka ba da wannan ansar.
Na'am, muna nan a Technology Incubation Center nan Farm Center, inda mutane suka fari sani da inda ake koyar da kyankyasar kaji, gaba da Arewa Radio, kusa da Kasko.
Yawwa, to wuraren Marhaba kenan ko?
Yau eh, gaba da Marhaba, in ka wuce Arewa Radio a can gaba zaka tar da kwaltar ta shige gaban Kasko, ta shiga wata gate mai fentin tutar Najeriya, green white green.
To masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare? Barka ka dai.
An yi da lafiya a aiki.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Ina tare da Ahmad daga kan titin Maiduguri.
To mece ce gudunmawa ka ga injiniya yana jinka?
Gaskiya ina wa injiniya fatan alkhairi a bisa wannan gudunmawa da suke bayarwa kan al'umma.
Na'am, to.
Magana ta gaskiya, dama an samu matsala tun a farko wajen yadda mutum zai ɗauko karatu har ya gama university ya digiri. Sannan sai a ce lokacin zai koma kuma ya nemi sana'a. Ni kaina ina jima ina surprising ɗin wannan abu.
Wato kana mamaki.
Yauwa, sakamakon mutum ya ɓata wannan shekarun bai je ya yi sana'a ba.
Sannan kuma in ya gama wannan karatun bai samu abin yi ba, sai a ce zai je koyi kuma sana'a.
Gaskiya fa.
Sai yake ganin maimakon haka, gaskiya ya kamata matasa su mayar da hankali akan sana'a. Dan ka gina akan sana'a, ka samu wani dependent ɗinka, sannan sai ka ƙoƙarin ka ƙara karatun ka nan gaba.
Gaskiya ne.
Ni a yanzu haka na gama secondary school. Na yi ƙoƙarin na ci gaba da karatu, to amma gaskiya wajen 2009 na gama. Daga 2009 zuwa yanzu Allah ya ce ne gaskiya na yi dependent ɗin kaina. A yanzu haka akwai yara.
To madalla, muna godiya. Saboda ƙarancin lokaci kuma ga masu sauraron mu akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, da wa muke tare?
To, malamai, barkanku da aiki. Kuna magana da Sagir Umar Ɗarimi.
Yawwa, to tambaya ko ƙarin haske ga injiniya?
Eh, zan yi tambaya.
Yawwa, to Yana jin ka.
Kuma da ɗan ƙarin haske. Yau ƙara Wannan gaskiya mun ji daɗin wannan tattaunawa sosai.
A taƙaice amma fa.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Sai kuma ita kuma wannan makarantar, kamar wani irin mutane ne ake da buƙatar su shigo domin su amfana da wannan abubuwa masu matuƙar amfani da ake
To injiniya zai baka ansa a gurguje.
Wato kowane irin mutane muke karɓa. Tun daga yaron da ya shiga junior secondary school har babban da ya ritaya daga aikin gwamnati. Muna karɓa. So da kwanan nan mun yaye dattijan mai ɗan shekara 72.
Ya zo ya yi me?
Ya zo ya koyi installation na CCTV camera da solar da electrical fencing da intercom da access control.
To.
Dattijo ɗan shekara 72, kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa gane karatun. In fact, shine monitan ajin.
Monitan aji?
Monitan aji.
Shekarar 75?
72.
Duk ya haifi yaran ajin kenan.
Ajinsu kuma akwai yaro ɗan shekara 7.
To fa.
Injiniya, ka kawo mana wani zance, sabon sabon shiri ne wannan. Ga kuma lokaci ya kwance mana, kuma wajen masu sauraron mu. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, jagoran Falastina ne ya dawo.
Yawwa, Man Nasir, yawwa.
To abin da yake faruwa, wato kaga ilimi wani abu ne.
Na'am.
Amma babban abin sha'awa, wannan tsarin da shi injiniya ya zo da shi.
Na'am.
Wato na so a ce ko da a gwamnatance ne, gwamnatoci su yi sata ansa akan wannan bawan Allah. Saboda yanzu misali duk abin da aka zo aka ce kai za kuma ka koyi sana'o'i, wato abin a taƙaice dai in ka kalli duk ƙasashen Turai, mutum daga lokacin da ya kai shekara 60 a duniya, a lokacin su suke ɗaukar zama wani mai ƙwaƙwalwa, duk wani aikin ɗan shekara 25 zai yi, sai ga shi wani dattijo yana ƙoƙarin sai ya yi shi, ya ɗabbaka shi, babu hutu ko ilimi da neman ilimin ɗan shekara 80 ma za ka same shi yana yi, ballantana sana'o'i da suka zama na zamani yanzu. A gaskiya injiniya, ina so wani abun a yaɗa shi, don wallahi ban taɓa saunin wannan abun ba sai a yanzu.
To wannan Nasir, injiniya zai baka, sakamakon lokaci ya dan ƙwace mana, injiniya zai dan tofa maka wata magana ya wacce ba wuce sakan 2 ba zuwa sakan 3. Muna godiya, Malam Nasir.
Wato Wannan abu da yake cewa, kamar ne na ce, lallai ba lallai sai gwamnati ta karɓi wannan tsarin ba, tunda mutane sun fahimci lallai mafita ce. Amma dai muna fatan a ce gwamnatin ta duba ta ga, ba ma gwamnati kaɗai ba, malamai academician ɗin da kake magana cewa in dai universities dan su solve matsalar jama'a aka yi ta, to su turo waɗanda za su zo su yi research akan abin da muke Su bincike, su tabbatar mafita ce ko ba mafita ba ce.
Wato su bincike. Haka ne.
Amma ba ma zaton wai university tana Kano ko tana Arewa amma ta ji akwai wata mafita.
Ba wai a dinga cewa ba zai Su turo su ga me zai faru.
Ba a ce ba zai yi ba, yawwa. Ba a ce su turo su zo a yi research su ga cewa wannan abun mafita ce ko ba mafita ba ce, dan amfani university da Babban abin da yasa na ce ba a gane karatun boko sosai yanzu shine kamata a ce university a duk environment ɗin da take, to tana kallon jama'a daga me yake damun su, sai a zo a yi bincike a gano mafita, sai a zo a yada mafita.
A bincika, Madadin a nuna abin ma ba zai yiwu ba gaba ɗaya. To, alhamdulillah.
Wannan shine jami'a, shine university.
To mu je ko muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Rasa wannan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To a gurguje, lokacin namu ya kare, menene gudunmawarka ko shawara?
Da farko dai ina yi wa malaman zaure fatan alkhairi da kuma shi injiniya.
Na'am, injiniya yana
Allah Ubangiji ya yawaita mana irin su a cikin al'ummar mu.
Amin.
Gaskiya injiniya ya zo mana da abin da muke ya jima yana so sa mana rai mu matasa a cikin ƙasar nan, wallahi tallahi. Dan ni ya faru da ni, duk abin da yake faɗa ya faru da ni.
Allahu akbar.
So yanzu haka yadda yake bayani nan sai na ji ina ma a ce ma ni ga ni gashi yanzu.
Allah sarki. Ai ya faɗi ya faɗi inda yake.
Allah Ubangiji Eh, insha Allah zan je zan neme shi, zan je har wurin shi insha Allah. Allah ya yawaita mana irin su, muna masa fatan alheri, Allah ya taimake shi.
Muna godiya, amin ya Allah. To injiniya, kaji.
Wato abinda na zan kara akan maganar jami'a ko kuma in ce academicians shine unknown to them, wanda suke criticizing abin,
Suke kamar sukan abun.
Ɗaliban farko na Ingausa akwai lecturer a ciki. Ɗaliban farko na Ingausa wanda muka koyawa aiki a aikace da hannu da Hausa, akwai lecturer a ciki. Kuma a cikin malamai na wanda ni suka koya electrical engineering, akwai wanda suke ta roƙona cewa na haƙura da girman su da nake gani, cewa su shigo cikin yaran nan su ma a koya musu abin nan mana.
To alhamdulillah injiniya, dole a nan za mu gintse wannan shiri. Kuma in Allah yadda za mu yi masu sauraro alkawari injiniya zai sake dawowa. Injiniya zai zo gidan nan sau 10 ba shi, wato ba zai rasa abin faɗa ma Muktar.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah yadda mun ɗauko masu sauraro alkawari, insha Allah injiniya zai kuma dawowa, zai kasance da mu a cikin wannan gidan rediyo na Jalla Lumo Akushin Allah ko aka ce kowa ya sa hannu da rabansa.
Gaskiya.
A madadin abokin aiki na Muktar, sai ya salama da masu sauraron mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Injiniya, ya salama da masu sauraron mu.
Assalamu alaikum.
To a madadin ni kaina da Yusra Bashir da Yakubu Babangida da ya sada mu da ku masu sauraro, assalamu alaikum. Ni Habib Adahama nake sallama da masu sauraron mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.